وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وسار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkamu da sake haɗuwa a wannan cibiya mai albarka, Agga Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wanda ya dace da 16 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina 1447, wanda kuma shine ya dace da lissafin Nasara 16 ga watan Januwari, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Domin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Ma'ida. Mun kwana a ƙarshen aya ta 20, da kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 21. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Barakallahu fi. Wannan ita ce aya ta 21 a cikin Suratul Ma'ida. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya kwadaitar da Banu Isra'il, ya zaburar da su game da muhimmancin jihadi, muhimmancin yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah da mabiyan addinin Allah. Domin duk lokacin da aka hana annabin Allah aiwatar da addinin Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala yakan yi umarni da a yi jihadi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: Ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين.
Barakallahu fik. To waɗannan ayoyin suna na a cikin Suratul Anfal, tun daga aya ta 65 har zuwa aya ta 66. Allah subhanahu wa ta'ala yana umurtan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa shi ma ya zaburar da sahabbansa, ya kimtsa ma sahabbansa kwaɗayin jihadi in ya kama. Kada musulmi ya zama rago, Kada ya zama wato matsoraci. Shi musulmi ana son ya zama jarumi mara tsoro. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa su cire tsoron kafurai a cikin zukatansu, su saka tsoron Allah a zukatansu, su cire tsoron wani Allah a cikin zukatansu, kar su ji tsoron jihadi sam. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, harridil mu'minina ala alqital, ka kudaitar da sahabbanka game da jihadi. In ya kama, in dalili ya kama na ayi jihadi, to ka kudaitar da su muhimmancin jihadi, cewa duk wanda ya mutu a ɗaukaka addinin Allah, aljanna direct entry, qatlana fil janna wa qatlakum fin nar. Waɗanda suka rasu a cikin musulmai za su tafi aljanna, in ji manzon Allah. Waɗanda kuma suka rasu cikin kafirai su kuma wuta, in ji manzon Allah. Saboda haka ka zaburar da su, ka kwadaitar da su game da jihadi, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka sauran waɗanda suka bi ka cikin muminai, sahabbanka da sauran muminai duk gaba ɗaya, kowa ya sa himma, ya cire tsoro a zuciyarsa cewa zai tafi jihadi domin ɗaukaka addinin Allah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafe su da cewa ko da su ɗan kaɗan ne, ko da kafurai sun ninke su ninkin ba ninkin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn. Idan aka samu mutum 20 a cikin ku muminai, to za su iya faɗa da kafurai guda 200. Kenan kowane mutum ɗaya zai faɗa da mutum nawa kenan? 10 ko fiye da 10? Ina masu lissafi na Alhaji? 20 ko? Yauwa, to ka gani. To kenan kowane musulmi ɗaya zai faɗa da kafurai 20. Allah ya ce in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn. Idan kuna da adadi guda 20 kadai ku muminai, to za ku iya rinjayan kafirai guda 200. Shi ne Alhaji Muhammad Alkali ya haɗa mana lissafi da sauri, ya ce shi ne kowane musulmi ɗaya zai fada da kafirai 20. To kaga Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshe ya ce kai Allah alima Allahu anna fikum du'afa, haka ayan take? To al'ana Allah rama ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'afa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gane, daman ya sani cewa a cikin ku akwai masu rauni, akwai masu uzuri. To yanzu Allah ya sassauta muku, ya sassauta muku. Sai Allah ya ce to fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn. To a yanzu bayan an samu sassauci, in kuna da adadi 100 masu haƙuri, masu juriya, to za su rinjayi kafurai 200. Yanzu kuma kowane musulmi ɗaya zai fara da mutum nawa kenan? Biyu? Biyu. To kaga aka sassauta. So a jihadi idan kafirai guda biyu suka tinkare ka, biyu kawai suka tinkare ka, to kar ka gudu, baka da uzurin guduwa. Guda biyu kawai suka tinkare ka, to ba za ka gudu ba, za ka jure in biyu ne. Amma sun haɗu su da yawa sun kai 10, za ka iya guduwa, amma ba don ka koma cikin inda musulmai suka yi yawa. An halatta maka gudu ka je inda musulmai suka yi yawa, sun tinkare ka su da yawa, to shikenan za ka iya ka gudu ka koma ɓangaren inda musulmai suka fi yawa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya zaburar da sabon Annabi sallallahu alaihi wa sallama akan jihadi. To haka kuma Annabi Musa alaihi salam, shi ma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce shi shi ma ya zaburar da sabansa akan jihadi. Domin su annabawa wato ‘yan uwan juna ne. Al'anbiya'u ikhwanu akhawat, ikhwanu ashiqqa, wato su annabawa kaman shaƙiƙai suke. Baban su ɗaya amma kowanne da maman shi. To wannan sai nuna wato shi musulunci gaba ɗaya yana tafiya galibi a tsari iri ɗaya. To shine Annabi Musa alaihi salam Allah ya umurce shi cewa ya zaburar da Banu Isra'il cewa su tafi Baitul Maqdis, su je su ƙwace Baitul Maqdis, domin wasu masu wato ƙarfi sun ƙwace Baitul Maqdis. Ana ce musu al'amarika, Suka ƙwace Baitul Maqdis. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Musa alaihi salam cewa da shi da sahabbansa mabiyansa su je su yi yaƙi domin su ƙwace Baitul Maqdis daga hannun waɗannan miyagun mutane azzalumai. Shine Ibn Kathir ya fassara ayan ya ce yukhbiru ta'ala تحريض موسى عليه السلام لبني إسرائيل على الجهاد والدخول إلى بيت المقدس الذي كان بأيديهم في زمان أبيهم يعقوب. Yace a wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala yana umurtan Annabi Musa alaihi salam cewa ya zaburar da sahabbansa, ya kudaitar da su muhimmancin tafiyan jihadi domin ƙwato Baitul Maqdis daga hannun kafirai. Su je su shiga Baitul Maqdis ɗin nan, su ruguza kafiran da ke ciki, su kore su, su musuluntar da Baitul Maqdis, domin kafiran ne sun zo sun mai da Baitul Maqdis ya zama wato gida ne wanda ko ɗaki wanda ake yin maguzanci. To ya koma ɗakin Allah, domin shine masallaci na uku fa Baitul Maqdis ina masallaci na uku. In ka ce masallacin Ka'aba, sai ka ce masallacin Annabi na garin Madina, to sai ka ce wato Al-Masjidul Aqsa ne. Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. To masallatai guda uku nan su ne manya-manyan masallatai a duniyar musulunci guda uku, kamar yadda Annabi ya faɗa, la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, masjidi hadha wal masjidul haram wal masjidul aqsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba a niƙa gari a kai ziyara takanas zuwa wani masallaci sai ɗaya daga cikin masallatai guda uku. Masallaci na ɗina na garin Madina wanda sallah a cikin lada 1000, sai kuma masallacin Ka'aba shi kuma wanda sallah a ciki lada 100,000. Sai Annabi ce to masallaci na uku Masjidul Aqsa, shine wanda yake ƙasar Filistin, shi kuma lada sallah guda ɗaya a ciki lada 500. To shikenan Allah ya ce wa Annabi Musa yanzu to ga kafirai sun ƙwace Al-Masjidul Aqsa, masallaci na Qudus, kafirai sun ƙwace, to ku je ku jihadi ku ƙwace wannan masallaci daga hannun waɗannan kafirai, ku ƙwace masallacin nan, domin wannan masallacin a lokacin kakanku Annabi Yaqub alaihi salam yana hannun Annabi Yaqub ne, yana hannun Annabi Yaqub alaihi salam shi wannan masallacin. To don haka masallaci ne wanda na kakanku ne, shine Annabi Yaqub. Tunda ku jikokinsa, to bismillah ku je ku yi yaƙi domin ku fitar da wannan masallaci daga hannun kafurai ya koma hannun ku, ku musulmai annabi ya mabiyan Annabi Musa alaihi salam. Shikenan bari ka ji taurin kai na Bayahudi. Qalu inna fiha qauman jabbarina. Haka ne Allah ko? Haka ne? Suka ce inna fiha qauman jabbarin, ai a cikin wannan masallaci na Baitul Maqdis akwai mutane waɗanda suke masu ƙarfi, kangararru, masu taurin kai, ba za mu iya yaƙi da su ba. Ku je ku shiga. Allah ya ce musu fa udkhulu ya qaumi udkhulu al-ard al-muqaddasa, ya ku mutane na, inji Annabi Musa yana gaya musu, ku je ku shiga wannan Baitul Maqdis, ku je ku yi yaƙi, ku fitar da masallacin Qudus daga hannun kafirai ya dawo hannun ku musulmai, domin wannan shine abin da Allah ya yi alkawari da ku, allati kataba Allahu lakum, Allah ya wajabta mu ku je ku ƙwace wannan masallaci daga hannun waɗannan kafirai. Wala tartardu ala adbarikum, Allah ya ce musu kar ku juye baya, kar ku ki, domin in kun ki fatan qalibu khasirin, to za ku wayi gari kuna masu hasara. Za ku wayi gari kuna masu hasara in dai kun ki ku je ku yi yaƙi domin ku ƙwace Baitul Maqdis daga hannun waɗannan kafirai. To saboda haka kar ku ji tsoro, ku je ku yi yaƙi, ku ƙwace wannan masallaci daga hannun waɗanda ba musulmai ba. Shikenan bari mu ji a aya ta gaba, sun je ko ba su je ba? Allah ramma sai Allah ya ce
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Barakallahu fi. Shikenan Annabi Musa alaihi salam ya umurce su, ya ce musu Allah fa ya ce mu tafi jihadi, mu tafi yaƙi, mu je mu gwabza yaƙi a Baitul Maqdis da mu ƙwace Baitul Maqdis daga hannun kafirai ya koma hannun mu musulmai. To ba Yahudi da kangarewa sun ki, kuma Allah ya ja kunnen su ya ce musu kada fa ku juya baya ku ce ba za ku je ba, kuna jin tsoro, waɗancan sun fi ƙarfin mu. Allah ya ja kunnen su ya ce in fa ba ku je ba to fa kun yi hasaran duniya da lahira. Fatan qalibu khasirin, za ku wayi gari kun yi hasara duniya da lahira in dai ba ku je wannan yaƙin ba. To sun yi taurin kai. Qalu, sai suka ce wa Annabi Musa, qalu ya Musa, suka ce kai Annabi Musa, ka ji ko rashin ladabi. Maimakon su ce ya nabi Allah, ya Rasulallah, ya annabin Allah, ya ma'aikin Allah, ha? Suka ce kai Musa, haka suka ce mishi. Yanzu oganka a ofis za ka kira shi da sunan shi? Amma fa annabin Allah fa suna kiran shi da sunan shi. Kalu, sai suka ce ya Musa, kai Annabi Musa, bari mu baka labari, inna fiha qauman jabbarin, akwai wasu kangararrun mutane masu ji da ƙarfi kuma ƙwararru ne a yaƙi, suna can Baitul Maqdis, su ne suka ƙwace Baitul Maqdis, su ne fa suke riƙe da Baitul Maqdis ɗin nan, sun ƙware a yaƙi, ga su kuma sun fi mu ƙarfi, manya-manyan mutane ne, ƙiran samudawa ne su. Wa inna lan nadkhulaha, suka ce sam ba za mu shiga Baitul Maqdis domin mu yaƙi da waɗanda suka fi ƙarfin mu ba. Waɗannan mutane sun fi ƙarfin mu, sun fi mu ƙarfin jiki, sun fi mu ƙwarewa a yaƙi, da haka mu ba za mu shiga mu je mu kashe kanmu a banza ba sam. Sun yi amfani da lan, suka ce lan nadkhulaha, sam ba za mu shiga Baitul Maqdis domin yaƙan waɗannan da kace mu yaƙe su domin mu ƙwace Baitul Maqdis daga hannunsu, sun fi ƙarfin mu. Hatta ya khruju minha, sai dai in sun fita. Hato mai amfanin to in dai sun fita to dama za ku je ku kore su ne ai. Suka ce zan ba za su je ba. Ka ji ko annabin Allah ya ce ka je kai abu ka ce ba za ka yi ba. Suka ce fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, in sun fita kam mu ma za mu shiga. To shigan ba amfani ai, dama za ku shiga ku kore su ne ai. To amma akwai masu hikima a cikin su, su kam sun taya Annabi Musa nasiha, sai suka ce qala rajulani.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Masha Allah, barakallahu fi. To a cikin su banu Isra'il akwai mutanen kirki. Qala rajulani, sai wasu mutane guda biyu suka taya Annabi Musa yin nasiha ga banu Isra'il. Suka ce waɗannan mutane guda biyu min alladhina yakhafuna, suna daga cikin waɗanda suke tsoron Allah. An amallahu alaihim, Allah ya yi musu ni'ima na tsoronsa, kiyaye dokokin Allah, Allah ya musu gata, sun kasance masu biyayya ga Allah da kuma annabin Allah Annabi Musa alaihi salam. Sai suka taya Annabi Musa zaburar da waɗannan mutanen cewa a je a yi wannan yaƙin. Suka ce udkhulu alaihimul bab, mu je mu shiga wannan gari Baitul Maqdis, mu je mu shiga kuma ta ƙofa, ba ta bayan gari za mu zo ba, a'a ta asalin ƙofa za mu shiga. Kasan matsoraci ne zai zo ta baya baya, amma wanda baya tsoro ta ƙofa zai zo. To mu je mu shiga ta ƙofan gari, ta ƙofan wannan Baitul Maqdis, mu je mu shiga mu yaƙi waɗannan mutane. Fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, matukan kun shiga ta ƙofa to fa za ku yi nasara. Kar ku ji tsoro sam, kar ka ga wai sun fi ka ƙarfi, tanadin su ya fi naka, wannan kada ya yaudare ka. Taimako a wajen Allah yake.
Man nasru illa min indillah. Taimako baya hannun kowa, yana hannun Allah ne. Mu je mu yi yaƙin nan, in ji waɗannan mutane guda biyu. Inda mun je to za mu yi nasara. Fa innakum ghalibun, za mu yi nasara, za mu yi rugu-rugu da waɗannan mutane da suka fi mu ƙarfi ne da tanadi. Kuma mu dogara ga Allah, wa ala Allahi fatawakkalu, kuma ku dogara ga Allah ku je ku yi wannan yaƙi. In kuntum mu'minun, in kuntum mu'minin, in har da gaske ku mu'minai ne. To su waye waɗannan mutane guda biyu? Ibnu Kasir ya ce waɗannan mutane guda biyu, Abdullahi dan Abbas ya ce na farkon su shine Yusha ibn Nun. Yusha, annabi Yusha a lokacin bai zama annabi ba tukuna. A lokacin bai zama annabi ba. Amma yana cikin salihan bayi a lokacin. Kasan annabawa ana tacin su ko ana ɗaukan su daga cikin salihan bayi ne. Daga cikin salihan bayi ake samo annabawa ko ake wato samar da annabawa. To shine Annabi Musa alaihi salam, shi wannan Yusha ibn Nun ya taya shi. To na biyun kuma fa shine Kalib ibn Yofana. Shi kuma salihin bawa ne. Daga baya ma bai zama annabi ba shi kamar yanzu. To amma shi Yusha ya zama annabin Allah daga baya. To shine waɗannan mutane guda biyu, Yusha ibn Nun da kuma Kalib ibn Yofana, sai suka ce jama'a kar mu ji tsoro, mu je kawai yadda Annabi Musa ya ce mu je mu shiga mu yaƙi waɗannan mutanen, ƙatti-ƙatti mutanen nan, mu je mu yaƙe su, mu dogara ga Allah. Allah zai taimake mu mu samu nasara a kansu, duk da sun fi mu ƙarfi, sun fi mu tanadi, sun fi mu ƙwarewa na yaƙi, duk da haka Allah zai taimake mu a kansu, domin Allah shine mai bada taimako, taimako a hannun shi yake. Mu je mu yi kawai. To bari mu gani sun yi biyayya, sai suka ce mai
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Barakallahu fi. To duk da zaburarwa daga Annabi Musa alaihi salam da waɗannan mutane guda biyu salihan bayi, Yusha da kuma Kalib, duk da waɗannan zaburarwa daga mutum uku fa, ga annabin Allah Annabi Musa, ga Yusha, ga Kalib, amma tare da haka fa waɗannan mutane sun kangare, sun kangare, sun ƙi. Me suka ce? Kalu, sai suka ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, inna lan nadkhulaha, mu fa ba za mu shiga wannan garin ba sam. Baitul Maqdis ɗin nan ba za mu shiga ba sam, abadan, har abada ba za mu shiga ba. Kaga ƙarfafa zance kenan. Ga amfani da kalman lan, wanda shine akadu adawatil istifham a harufa na ƙarfafa zance, to lan yafi. Sannan suka yi amfani da kalman abadan. Suka ce Annabi Musa, mu fa sam sam har abada ba za mu shiga ba, ma damu fiha, matuƙar waɗannan mutane suna nan a ciki, to ba za mu shiga ba. Ka duba gangarewa na Bayahude. Bayahude akwai taurin kai, yana da taurin kai sosai. Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Suka ce Annabi Musa, bari mu gaya maka gaskiya magana, mu fa ba za mu shiga wannan Baitul Maqdis domin mu yaƙi waɗannan mutanen ba sam, har abada ba za mu yi ba, matuƙar waɗannan mutane ƙatti-ƙatti mutane masu ji da ƙarfi da ƙorewa wajen yaƙi suna nan a garin, to ba za mu shiga garin ba. Fadhhab anta wa rabbuka, kai da Ubangijinka sai ka je, sai ku je ku yaƙe su. Ka ji wani rashin kunya ko ba ladabi ana. Suka ce wa Annabi Musa, fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Suka ce kai Annabi Musa da Ubangijinka, ku biyun nan ku je ku yi yaƙin din, muka muna nan muna zaune a nan muna kallon ku, mu ba za mu je ba. Kaga rashin kunya ya kare ana. Wannan wato kaɗan daga cikin rashin kunya na Banu Isra'il kenan. Taurin kansu ya kai matuƙa. To me Annabi Musa ya ce musu?
قال رب إني لا وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Barakallahu fik. Da Annabi Musa ya nace musu, ya nace musu cewa mu je mu yi wannan yaƙi, Allah zai ba mu nasara. Kar ku damu da adadinmu kaɗan, kar ku damu da cewa ba mu da makamai, sun fi mu ƙarfin makamai, sun fi mu yawa, sun fi mu ƙarfi. Kar ku damu da wannan. Nasara a hannun Allah, Allah ya alkawari kuma zai ba mu nasara. Mu je, kar ku damu. Wasu guda biyu cikinsu ma sun sa baki, suka ce sam, mu dai ba za mu je ba. In ma za ka je to kai da Ubangijinka ku je ku yi yaƙi. Ka duba ma suka ce wa rabbuka, kai da Ubangijinka, banda su kenan, banda su, kai da Ubangijinka ku je ku yi yaƙi. Kenan su har yanzu ba su yi da Annabi Musa ba fa. Me yasa ba su ce kai da Ubangijinmu ba? A'a, suka ce idhhab ant fadhhab anta wa rabbuka, kai da Ubangijinka ku je ku yi yaƙin din. Inna hahuna qa'idun, mu dai muna zaune a nan mun zuba muku ido muna kallo, ku je ku yi. To bari mu ji mai Annabi Musa ya ce musu. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Annabi Musa ya ce musu, ni fa ya Ubangiji ban mallaki komai ba, ban mallaki kowa ba, ban da iko akan kowa sai ga kaina da kuma dan uwana. Haka Annabi Musa ya faɗa. Annabi Musa ya ce ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka ji abin da mutane na suka faɗa. Suka ce ba za su je ba, suka ce ba za su je ba ya Allah. To ni kuma ban da iko akan kowa, ban isan ja su da ƙarfi ba ya Allah, ban da iko akan kowa, iko na akan kaina da kuma dan uwana kawai Harun. Ya Allah, fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Ya Allah, ka raba mu da mutane fasike marasa biyayya. Ma'anan fasiki shine al-khariju an ta'atillah, mutumin da yake kangarewa Allah to shine fasiki. Ya Allah, ka raba gari tsakanin mu da fasikai masu sabon Allah, mutanen banzan nan, Allah ka raba mu da su. Daga nan Annabi Musa ya fara sa musu baki kenan, ya fara musu mugun addu'a. Allah to yanzu tunda sun ƙi, ya Allah to ka raba mu da su. To daga nan kuma Allah ya amsa wannan mugun addu'an da Annabi Musa ya yi musu fa. Daga nan sai mai faru da su?
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Barakallahu fi. To shikenan da Annabi Musa ya yi musu addu'a mara kyau, ya ce tun da waɗannan mutanen ya Allah sun kangare, sun ƙi yin biyayya, ya Allah ka raba mu da su. Ya kamata a raba gari, a yi zaman manja da doya yanzu, ya Allah raba mu da su kawai, ba su da amfani, ba su da wani amfani, ya Allah ka raba mu da su. To shikenan, to sai Allah ya yi punishin nasu. Qala fa innaha muharramatun alaihim, sai Allah ya ce to ka gaya musu ba za su iya shiga Baitul Maqdis ba sai bayan shekara 40. Fa innaha muharramatun alaihim 40 sana, shekara 40 ba su isa su shiga Baitul Maqdis ba. Ko da suna da bukatan su je saboda kasuwanci ko wata bukatan su, to ba su isa su je ba. Tunda an ce su je su yaƙi waɗannan mutanen sun ƙi, to shikenan, to ba za su iya shiga wannan garin ba, Baitul Maqdis, sai bayan shekara 40. Wannan kadai bai isa ba, yatihuna fil ardi, sannan za su ɗimauce a ƙasa, za su ɗimauce, za su shiga cikin ɗimuwa. Vembere ɓe wiyata, ɓe vemban, za su shiga ɗimuwa, ba su san ta ina za su yi ba, za su dinga yawo kawai, ba su san ina za su je ba. Za su ɗimauce har tsawon shekara 40 suna cikin ɗimuwa, ba su san inda za su je ba. Yatihuna fil ard, za su dinga ɗimuwa a cikin ƙasa, mana doron ƙasa, za su ɗimauce, ba za su san inda za su je ba, za su yi ta yawo ga yunwa ga ƙishi har na tsawon shekara 40. Fala ta'sa ala alqaumil fasiqin. Kai Annabi Musa alayka salam, kada ka yi baƙin ciki da mutane fasikai, waɗannan da suke sabon Allah, suke kangarewa Allah, sun ƙi biyayya ga Allah, kar ka damu da su. Kada ka yi baƙin cikin taurin kai da suke maka, kar ka damu da su sam, fita harkansu, kar ka yi harkan gabanka kawai, fita harkansu kawai.
Allah zai yi maganin su. Tunda sun ƙi biyayya ga Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala zai yi maganin su. To shine Ibnu Kathir ya ce fatahu 40 sana, shekara 40 suna cikin ɗimuwa, ba su san ina za su je ba. Kuma wannan ɗimuwan ya ɗauki lokaci har tsawon shekara 40. Ibnu Kathir ya ce fa halaka Musa wa Harun, a cikin wannan ɗimuwan Annabi Musa da Annabi Harun suka rasu. Fa halaka Musa wa Haruna fitihi, Annabi Musa da Annabi Harun sun rasu a cikin wannan ɗimuwan. Wa kullu man jawaza al-arba'ina sana, da kuma duk wanda shekarun shi ya kai 40 sai da ya mutu. Wato Annabi Musa, ka san annabawa ana turo su, ana ba su manzanci in sun kai shekara 40. To aka ce ɗimuwan kuma ya ɗauki shekara 40 ne, shekara 80. In an ɗauki 40 aka haɗa da shekarunka, dama yana da 40, ga wani 40, 80, to kaga mafi yawa za su rasu. To shine Ibnu Kathir ya ce Annabi Musa da Annabi Harun da duk wanda ya kai shekara 40 sun rasu a wannan ɗimuwan. Sun rasu a wannan ɗimuwan. To waye ya ci gaba da jagorancin yaƙin? To daman za a je a yi yaƙi. To shekara 40 kuma ana cikin ɗimuwa, ba san inda za a je ba. Ya ce to wanda ya ci gaba, ya ce shine wannan Yusha ɗin nan, shine ya zo ya ci gaba. Ya ce falamma madatil arba'una sana na hadahum Yusha. Bayan shekara 40 ya cika, to sai Allah ya farfado da Yusha ɗin nan, wanda daga baya Allah ya zo ya bashi annabta. To wannan somin annabta ne, shine ya wakilci Annabi Musa ya ci gaba da wannan yaƙi. Dama ya ba da shawara cewa a je a yi, amma mafi yawa sun ƙi. To shikenan, da aka shiga ɗimuwa na tsawon shekara 40, dattabai sun rasu. Domin duk wanda ya kai 40 shikenan yanzu sunan shi dottijo. Aka sake aka yi wani 40, kaga 80 kenan. To shine ya ce to duk wanda ya kai shekara 40 ya rasu a wannan ɗimuwan. To shi Yusha yana cikin matasa. Yana cikin matasa a lokacin, yana ɗan shekara ɗan 20 da wani abu. To kaga aka kara 40, kaga shi ma ya ɗan girma ko ya kai 60 da wani abu ko? To ka gani? To shikenan ya ce to Yusha sai Allah ya farfado da shi, faftataha, sai je ya jagoranci wannan yaƙin, aka je aka ƙwace Baitul Maqdis daga hannun waɗannan kafirai. Ya ce wannan ɗin kuma ya kasance yawmal juma'a, a ranar juma'a ne. Ya ce iftataha yawmal juma'a. Yusha bayan kwana, a bayan shekaru 40 an shiga ɗimuwa, to bayan shekaru 40 sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma Yusha annabta, sai ya jagoranci wannan yaƙin, aka je aka yi wannan yaƙin a ranar juma'a. Ya ce sai faftatahuha, sai suka samu nasara, suka buɗe wannan garin. Ya ce to amma kamin a samu a ci galaba akan waɗannan kafurai, wadanati shams lil ghurub. Ya ce ana ta gwabza yaƙi tsakanin musulmai da waɗannan kafuran, sai ga rana yana ƙoƙarin faɗuwa. To in rana ya faɗi kuma za a samu duhu, ai za a samu duhu, ba za ka ga abokin gabanka ba, balle kai faɗa da shi. Fa khashiya in dakhalat lailatu sabti an yasbitu fanada shams. Sai Annabi Yusha ya ji tsoro kada fa rana ya faɗi a samu duhu ba a ƙarasa wannan yaƙin ba. Sai ya kira rana, fanada shams inni ma'murun wa innaki ma'muratun, fa waqafat hatta iftatahaha. Sai Annabi Yusha da ya ga rana yana ƙoƙarin faɗuwa, ya ce ke rana, ke Allah ne ya umurce ki, ni ma Allah ne ya umurce ni yanzu in yaƙi in ƙwace Baitul Maqdis daga hannun kafirai. Don haka ke rana ki dakata, ki dai kar ki faɗi, ki tsaya kar ki faɗi, sai na gama yaƙi tukuna. Tunda kina bin umarnin Allah, ni ma umarnin Allah nake bi. Ya ce fa waqafati shams, sai rana ta tsaya, ai bata faɗi ba, sai da aka yi yaƙin nan aka gama, sannan sai rana ta faɗi. Ya ce fa wajadu fiha min al-amwali ma lam yura mithlahu qat. Ya ce da suka kori waɗannan kafuran sun samu dukiya mai yawa, ba a taɓa gani irin wannan dukiyan ba. Dukiya mai yawa ba a taɓa gani irin wannan dukiyan ba. Ya ce falam yura mithlahu, ba a taɓa gani wannan dukiyan ba qat sam. To a wancan lokacin kuma in an samu ganima, Ba kamar zamanin Annabi ba ne, an samu ganima kaga za a raba wa mayaka ne ai. To a zamanin annabawa da suka gabaci Annabi Muhammad, a'a, ƙona dukiyan za a yi. Na za a ƙona ne. Saboda haka wannan dukiya da aka samu baya halatta su ci. Ya ce faƙarrabuhu ila nar. Sai suka Annabi Musa ya kunna wuta domin ya ƙona wannan dukiyan, domin bai halatta ba. Annabi ya ce shi kaɗai ne aka halatta ma ganima. Uhillat liyal ghanaim wa lam tahulla li ahadin qabli. Annabi Muhammad ya ce ni kaɗai cikin annabawa wanda Allah ya halatta mishi ya ci ganima, dukiyan da aka samu a yaƙi, ni kaɗai ne cikin annabawa da Allah ya halatta mini in ci da mabiyana. Amma sauran annabawa ba sa cin ganima, wuta ne zai zo ya ci. To Annabi Musa ya kunna wuta domin ya ci wannan dukiyan. Falam ta'kulhu, wuta ya ƙi ci. To faƙala, sai Annabi Musa ya ce fikumul ghulul, ya ce to a cikin ku akwai wanda ya ha'inci, ya ɗauki wani ɓangare na wannan dukiyan ya ɓoye, shi yasa wutan ya ƙi ci. Fada'a ru'usal asbati wa hum 12 rajula, sai ya kira manya-manyan su, manya-manya cikin Yahudawan ne, cikin Banu Isra'il, su 12, ya kira su ɗaɗɗaya, ya ce to kowa ya zo ya bani hannu. Wannan sai ya zo ya yi musafaha ya bashi hannu, shikenan sai ya tafi. Alaman ba shi ne ya ɗauka ba. Wani ma ya zo, in hannunka ya subuce, to duk ma in hannunka ya kubuce, ma'ana ka fita lami lafiya, to ba matsala tare da ke. Wannan na biyu ma ya zo. Haka aka yi, ana ta yin haka, ana ta yin haka. Sai da aka zo wajen wani, sai hannun shi ya makale. Annabi Musa ya ce yawwa, to wannan shine ɓarawon, wannan shine ɓarawo, kai ne ka ɗibi dukiyan ganima. Fa akhrajaha, ya ce to kawo, kai ne ka ɗauka, domin kai ne wanda hannunka ya makale ya manne a hannuna. Don haka kawo. Shikenan sai ya kawo, sai ya kawo. Fa akhraja ra'sa baqaratin min dhahabin, sai ya fito da wani abu ƙato kaman kan shanu. Kaman kan shanu nan girman abun, kuma zinari ne fa, zinari ko kaman yatsa na ɗin nan kuɗi ne mai yawa, ko kaman yatsa na ɗin nan ya kuma ya kai girman kan shanu, kasan dukiya ne mai yawa. To shikenan ya ce fa akhraja ra'sa baqara min dhahabin, sai ya kawo wani dunkule na zinari na gold wanda girman shi ya kai girman kan saniya. Fa wada'aha, sai Annabi Musa ya karɓa, sai ya ajiye, ya hada da wancan dukiyan, sauran dukiyan ya hada. Fa wada'aha ma'al qurban, sai ya hada wannan da aka ƙwace hannun mai ha'inci, sai aka hada tare da wancan wanda wuta ya ƙi ci. Ya ce fa'atatin naru fa'akalatu, take sai wuta ya zo ya ci. Alaman ba matsala yanzu kenan, sai wuta ya zo ya ci. To wannan sai ya nuna ha'inci ba kyau, ba kyau ha'inci. Allah ya ce wa man yaghlul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah.
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Na'am, ya yi daidai na. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Duk wanda ya ha'inci, ya saci wani abu na haƙƙin jama'a ba tare da izini ba, to a ran tashin alƙiyama zai zo da shi. Zai zo da shi. Shi yasa Annabi ya ce ku nisanci ha'inci. Wani zai zo da kaza, kaza ne ya yi ha'inci. Wani zai zo da raƙumi yana kuka. Wani zai zo da saniya a ran tashin alƙiyama. Domin Allah ya ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Duk wanda yayi ha'inci fa, to zai zo da abin da yayi ha'inci nan a ranan tashin alƙiyama. To shikenan da wuta ya zo ya ci wannan dukiyan, to shikenan wannan shine ya nuna an samu nasara a wannan yaƙi. Saboda haka yanzu sai Baitul Maqdis ya koma hannun musulmai, su ne sabon Annabi Musa alaihi salam. To wannan sai nuna mana lallai mu yi ƙoƙari mu zama masu amana.
Kada wani ya ci amana. Duk wanda ya ci amana, to a ranar tashin alkiyama sai ya zo da wannan amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a jefa wannan amanan da ya ci, amanan nan da ya ha'inci, za a jefa shi ƙari jahannam, can ƙasa ƙasan wuta za a jefa shi. Sai a ce masa ya je ya ɗauka. Sai ya shiga wuta na ƙona shi, wuta yana ta ƙona shi, yana ta ƙona shi. Sai je kinkimo wannan abun, ƙila buhun masara ne, ƙila saniya ne, abin da dai ya yi ha'inci, sai ya kinkimo shi. Sai ya zo gaban wuta, sai abun ya sake kubucewa ya koma ƙarƙashin wuta kuma. Mala'iku su sa guduma su dake shi, ce koma ka je ka ɗauko kuma, ya koma. Sai ya kawo gaba yana ƙoƙarin ya fito, abun ya sake kubucewa. Haka za a yi ta'azabtar da shi, za a yi ta'azabtar da shi a haka, sai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama ya yafe mishi. To wannan sai nuna wato ha'inci abu ne wanda bai da kyau, baya cikin sifofin mutanen kirki yin ha'inci. To haka an nisanci ha'inci. To ƙarƙashin wannan ayan, to sai al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo hadisi guda ɗaya kawai, hadisi guda ɗaya kawai ya kawo ƙarƙashin wannan aya. Ya ce wa fi sahihaini, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allaha khalaqa Adama wa tuluhu 60 dhira'an thumma lam yazal al-khalqu yanqusu hatta al'ana. To Ibn Kathir wannan hadisi guda ɗaya kawai ya kawo ƙarƙashin waɗannan ayoyi, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Annabi Adam alaihi salam Allah ya ba shi tsawo. Shi Annabi Adam kakanmu, Annabi Adam alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi tsawo sosai. Ya tsawon shi, Annabi ya ce sittuna zira'a, zira'i 60. Zira'i shine haka haka. Wannan ya kai 1 feet? Ina waɗanda suka san mathematics, ya kai 1 feet? To haka haka guda 60. Wannan shine zira'i. To zira'i kamar haka guda 60 shine tsawon shi. Yanzu ni ɗin nan ban wuce zira'i 5 ba. Ni ɗin nan ban wuce zira'i 5 ba. In an samu dogo mutum a cikin mu, shine in yayi ƙoƙari ya kai zira'i 6. To shi kuma Annabi Adam zira'i 60. In Annabi Adam ya tsaya nan, wannan ba zai ɗauke shi ba, wannan rufin ba zai ɗauke shi ba. Domin daga nan har zuwa wannan rufin nan bai kai zira'i 60 nan ba, bai kai ba, bai kai ba. To kaga Annabi Adam dogo sosai. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan kuma aka dinga gajarta mutane, ana gajarta mutane, ana gajarta mutane, har ya dawo kamar ni ne wanda ban wuce zira'i 5 ba. Akwai wanda bai kai ni ba ma, kamar wada. Za ka ɗauka ɗan shekara 2 ne, sai ka ga fuskan shi ƙila daga furfura wada. To Annabi ya ce to haka za a dinga rage mutane, za a dinga rage mutane har zuwa tashin alkiyama mutane za su zama gajejjeru. Amma a da mutane dogaye ne. Kuma za a shiga aljanna. Annabi ce za a shiga aljanna ala duli Adam, za a shiga aljanna ne bisa tsawon Annabi Adam, bisa tsawo na Annabi Adam alaihi salam. A sai ka zama dogo ni'ima ne. Mutane ba su gane ba. Wani yana yi wa dogo dariya ko, to tsawo yana da kyau, ni'ima. Na'am. To shi yasa sai Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce wannan sai ya nuna muhimmancin kiyaye amana. To sai me suka ce a gaba, Alaramma?
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Barakallahu fik. To a nan kuma Ibnu Kathir rahimahullah ya ce yaqulu ta'ala mubayyinan wa khima aqibatil baghi. Yace a wannan ayan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani game da hadarin zalunci. Yace zalunci ƙarshen sa baya yin kyau. Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah. Zalunci duhu ne a ran tashin alqiyama. La tazlimanna idha ma kunta muqtadiran Kada ka yi zalunci wai don ka samu dama, ka samu iko, ka ce za ka yi zalunci. Kar ka yi zalunci. Annabi ce iyyakum wa zulm fa inna zulma zulmatun yawmal qiyamah. Annabi ce kar ku yi zalunci, domin zalunci duhu ne a ran tashin alkiyama, zai kawo maka matsaloli a ran tashin alkiyama. Kar ka yadda ka yi zalunci sam. Allah subhanahu wa ta'ala shi da kanshi ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ni da kaina na hana ma kaina zalunci, na haramta ma kaina zalunci, haka kuma na hana ku yin zalunci. Allah ya ce fala tazalamu, saboda haka kada ku yi da ku yi zalunci. Me zalunci? Zalunci shine danne haƙƙin wani. Ka danne haƙƙin wani to shine zalunci. Eh, Allah yana da haƙƙi a kanka ko? To ka bawa Allah haƙƙinsa. In ka danne haƙƙin Allah to ka zalunci kanka. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah ya ce in sun danne haƙƙin mu ba su cuce mu ba, sun cuci kansu da kansu. Haka ƴan uwanka kar ka yadda ka ci haƙƙinsu. Ka ci haƙƙin wani to a ranar tashin alkiyama za ka biya, za ka biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atadruna manil muflis? Shin kun san talaka kuwa? Suka ce to mu dai talakan da muka sani shine wanda bai da kuɗi, bai da abin da zai kama ya sayar ya samu kuɗi. La dirhama wala dinar, ba yi da kuɗi, nau'i na kuɗi kowanne bai da shi sam. To shine talaka, ba kuɗi, tsaban kuɗi babu, babu wani plot, babu wani gida, bai da wani abin da zai kama ya sayar ya samu kuɗi. To shine talaka. Annabi ce kai ina, ai ba ku san talaka ba. Talaka shine wanda zai zo ran tashin alkiyama bi hasanatin amthal aljibal, zai zo da kyawawan ayyuka manya-manya kaman tsauni tsauni, kaman duwatsu, kyawawan ayyuka. Amma ya cuci wannan, ya ci haƙƙin wane, ya daki wane, ya yi wa wane ƙage. Sai a ɗiba daga cikin kyawawan ayyukan sannan a dinga biyan waɗanda ya cuce su. In kyawawan ayyukansa sun ƙare, hatta idza faniyat hasanatuhu, in kyawawan ayyukansa sun ƙare, to shikenan sai a ɗebo zunuban waɗanda ya cuce su a zuwa jibga mishi, sai a zuwa jibga mishi. Annabi ce thumma turiha fin nar, sannan daga ƙarshe a jefa shi a wuta. To Ibn Kathir ya ce to aqibatul baghi, ya ce zalunci ƙarshen sa baya yin kyau, kada ka yadda kai zalunci. Sannan ya ce wal hasad, sannan ka nisanci hasada. Iyyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulu al hasanat kama ta'kulu an-naru al hatab. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku nisanci hasada, domin hasada zai cinye wa mutum kyawawan ayyukansa kamar yadda wuta yake cinye itace. Ka tara itace wanda zai cika masallacin nan ko zai cika anguwan doki daga gaba ɗaya, ka zo ka kitta wuta ka gani, za ga wutan nan zai cinye waɗannan itatuwan gaba ɗaya. To annabi ya ce to haka kuma hasada yake cinye wa mutum kyawawan ayyukan shi, sai a wayi gari ranar tashin alkiyama bai da kyakkyawan aiki ko ɗaya, hasada ya cinye mishi. To menene hasada? Hasada shine in wani ya samu alheri ka ji haushi, kai fatan dama ya rasa, ko da ba zai dawo wajenka ba dai a haɗuwa rasa. To shine hasada. Tamanni zawalin ni'mati anil ghair, kai fatan wata baiwa, wani ni'ima da Allah ya yi wa wani, wannan ni'iman ya gushe. Ni'ima na dukiya ne, na kuɗi ne, na mulki ne, ko na mema, duk wani alheri da wani ya samu kai kuma sai ka ji haushi. To wannan shine masifa, zai ɓata maka ayyukanka gaba ɗaya, kai baka sani ba. A ranar tashin alkiyama sai ka wayi gari baka da aiki mai kyau ko ƙwaya ɗaya, hasadanka ya cinye maka kyawawan ayyukanka gaba ɗaya. To saboda haka ya ce Ibnu Kasir sai ya ce to mu nisanci waɗannan abubuwa guda biyu, mu nisanci zalunci, mu nisanci hasada, wanda shine ayan da za mu tashi a kan shi sati mai zuwa, ita ce aya ta 27. Watlu alaihim naba abnai adama bil haqq. An nuna lokaci ya kare, za mu dakata. Abinda muka faɗa ya zama daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko.